Ta, assalamu alaikum ɗan Alin Bata Isakka. Na zo mu ɗan hira da kai na minti kaɗan a abubuwan da suke faruwa tsakaninka da mai gidan damben Kano Ɗan Liti kenan da kuma abokin damben ka Autan Ɗan Bunza. To na ji ana maganganu dai, sai na ce dai bari yau in zo in tattauna da kai domin waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. So ɗan Alin Bata Isakka, me za ka gaya wa supporters, 'yan kallo da ke ƙungiyoyin damben Najeriya gaba ɗaya da kuma shugabanni na ƙungiyoyin dambe?
Gaskiya ne.
Buɗe murya.
Sunana dai Ɗan Alin Bata Isakka. Ko ba gaskiya ba, saboda komai dai da ya faru sai dai a ce a yi haƙuri. Ko ba gaskiya ba. Ɗan Liti dai mai gidanmu ne. Ko ba gaskiya ba. Kuma abin da ya faru dai kuskure ne, kuma kowa dai yana yin kuskure. To ba mu da abin da za mu ce dai mu ba kowane ƙungiya da duk wani ɗan kallo na ko'ina da ƙungiya na ko'ina ne, muna ba ta haƙuri, muna ba
Ku taimaka mana don Allah, ku taimaka mana. So, to yanzu kamar yadda muka yi magana da kai yanzu, muka yi hira tare da kai, kana ganin shi abokin naka wanda wannan abu ya faru a Autan Ɗan Bunza, kun haɗu kun yi magana da shi akan komai da komai ya riga ya wuce?
Gaskiya ne. Daman ai abun kai ka san an ce tsakanin harshe da haƙuri ma ana saɓawa. To in aka saɓa daman a shirya shi ne dai komai daidai a tafi yadda ake tafiya da. Saboda kowa dai mai gidanmu ne, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To shi ne dai muke ba da haƙuri dai, kowa da kowa ya haƙuri akan wannan kuskuren dai da ya faru. In Allah ya yarda dai ba za a ƙara yin shi ba.
To ɗan Alin Bata Isakka, me za ka iya cewa 'yan kallo, supporters wanda suke ra'ayin kallon dambe da ke Najeriya gaba ɗaya?
Gaskiya ne, wannan dai musu godiya saboda suna bibiyan mu ko ta ina, suna ganin wasannin da muke yi. Sai dai kuma mu ƙara ba su haƙuri, su ma su yi haƙuri. In wannan abun ya ɓata musu rai su yi haƙuri.
To sai kuma magana ta ƙarshe wacce zan tambaye ka kuma, me za ka iya cewa ƙungiyoyin dambe da ke cikin Najeriya gaba ɗaya, ba ma daga kan shi Bashir Ɗanliti ba har zuwa kan su Idris Ɓamɓarewa da dai sauransu dai gaba ɗaya?
Gaskiya ne, wannan ya dai musu godiya saboda su ma duk masu gidajenmu ne. Ba inda ba ma zuwa mu wasa in dai wasan dambe ne, sai dai in ba a kira mu ba ko kuma lokacin zuwa can ɗin bai yi ba. Kuma su ma muna musu godiya kuma muna ba su haƙuri. In wannan abun ya ɓata musu rai su yi haƙuri.
To shikenan, kun ji magana daga bakin ɗan Alin Bata Isakka kenan, yanda ya miƙa saƙo ga ƙungiyoyin Najeriya da kuma supporters gaba ɗaya da ke cikin Najeriya masu ra'ayin kallon dambe. To a wannan lokaci na bar ku lafiya.